Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Rayuwar Maryamu. Lafiya suka ji muryar mata Hashimu tana tambaya don bacci take jin kamar magana sama-sama. Shine ta fito aikwa ta yi tozali da tasu kwance cikin wannan halin. Ni ne Sila, Hashimu ya faɗa. Nan take Sadiya ta tsaya da kukan da take don tunanin ta Hashimin ne masa raunin kan nasa. Dan ta ga kan da me ma shin ɗin nan ya haska, sai kawai ya juya domin fita daga gida zuwa kirawo Inna Sare. Allah ƙara afuwa, mai mashin ɗin nan ya faɗa yana bin bayan Hashimu. Amin, na gode, Tasu ya faɗa har lokacin wannan farar kumfar tana fitowa daga bakinsa. Na wuce, Allah ƙara afuwa ya ba Hashimu lokacin da suka fito ƙofar gida yana ƙoƙarin hawa mashin ɗin. Malam, ga wannan, mun gode sosai da taimako, Hashimu ya faɗa yana miƙa masa 200. Wallahi ka bar shi, Allah ba shi lafiya kuma Allah ya saka masa, mun gode, Hashimu ya faɗa yana tafiya zuwa gidan Inna. Shi kuma mai mashin ya kama hanyar rigarsu yana jimamin abin da ya faru. A ɓangare guda kuma yana ganin sai kwana ne zai tashi mara lafiyar nan, domin kuwa akwai wani kawunsu da irin haka ta same shi, amma shi dutse ne aka kwala masa. Kafin a ce sun nemi mashin sun tafi babban asibiti a wani gari har ya fara fidda kumfar nan daga baki. Suna zuwa likitan ya ce ai kwakwalwarsa ce aka daka, don wannan kumfar daga kwakwalwar tashi take fitowa. Kafin a zo ga bashi taimakon gaggawa rai ya halinsa. Ya daɗe tsaye a ƙofar gidan yana tunanin shiga kafin daga bisani ya yi shahada ya shiga. Kafin ya kai ga yin sallama sai ganin Inna yayi gabansa tana kuka, ta nufo shi tana tambayar sa me ya same shi, domin mafarki ta yana cikin wani mawuyacin hali shine fa ta kasa komawa bacci. Take kuka tana addu'a Allah ya sa ba wani abin ne ya same shi ba. Ba shi lafiya ne shine ya ci in kira ki. Ai kafin me Inna ta ware dan kwalin kanta irin na tsofaffi ta yafa sun fita suna sauri. Lokacin da suka isa gidan har Tasu ya fara fita hayyacin sa. Wayyo baban gida, me ya same ka? Ta faɗa tana ƙara ƙarfin kukanta don ganin halin da yake ciki. Inna ya faɗa kamar an fusgo maganar daga bakin shi. Gani baban gida ko baka gani na? Ta miƙa hannu ta kamo nasa hannun. Inna, ga Sadiya na, na san zaki kula da ita da abin da za ta haifa, ya faɗa yana mai cicciro kalmomin tari da ya sarƙe shi da kuma kumfar nan da take yawa ta fitowa daga bakinsa sosai, don ma Sadiya tana goge masa da ɗan kwali. Duk da na san ke ma baki da mataimaki. Sai tari kuma ya sarƙafe shi, kumfa mai yawa ta ambulo. Sai ya ci gaba, sai Allah inna, ga abin da Sadiya za ta haifa. Sai dai idan ya kafe, lumfashinsa ya fara juyawa da ƙyar, cikin yana sama-sama yana ƙasa har rai ya halinsa. A lokacin Inna Sare ji take kamar a lokacin komai ke faru, tuno da mutuwar baban gida ta yi, duk da cewa kullum mutuwar tana ranta, musamman ganin Maryamu a tare da ita, ko in tana kukan yunwa ta rasa abin da za ta bata. Ita ba ta da nonon za ta bata, nonon ba zuwa zai yi ba, sannan ita ba kiwo take ba bare ta bata nonon akuya, dan yanzu ko kaza ba ta da ita. Sai dai take bin gidan mutane kamar mai bara tana roƙon su taimaka mata da ɗan nonon da za ta bata, amma saboda rashin imani tana ganin dabbobin amma masu su ce babu, ko kuma su ce ba nonon jikin dabbobin, saboda suna zargin cewa ita yarinya ita ta kashe ubanta saboda jahilci, wai saboda haihuwarta ubanta ya mutu sannan mahaifiyarta Sadiya ma ta mutu. Daman Salamatu makociyarta ke taimaka mata da nonon tana baiwa Maryamu, amma mai gidanta ya hana ta saboda kar idan yarinyar ta kashe Inna Sare ta dawo kansu, saboda makusantanta take kashewa, a cewar su ta kashe ubanta Tasi'u, ta kashe uwarta Sadiya, wanda kuma ba haka ba ne, kawai shaci faɗi ne da kuma jahilci da yake damun su. Dan tun ranar da Tasi'u ya rasu take ganin taskon rayuwa, domin kuwa duk da kukan nan da Hashim yake da kuma shine sanadin da aka kwala masa sanda, hakan bai hana su tashi ba washe gari daga gidan da shi da matarsa da yaransa da yarsa, cewar su kar yayi fatalwa ya zo musu cikin dare, don wanda zai masa wanka ma rasawa aka yi, sai Inna Saratu da Sadiya suka masa, ita jikin tsufa ita da tsohon ciki, don lokacin cikin ta wata 8 da 'yan kwanaki. Da kuka Inna ta samu Hashimu ta ce ya taimaka musu su sa masa likkafani, amma sai ki yayi, har sai da ta tafi gidan liman din sannan shi ma ya zo ya taimaka, shi ma dan yana tsoron kar mutane su daina ganin girmansa, dan ba wani ilimi ne da shi ba. Haka dai 'yan tsirarin mutane suka sallace shi aka kai shi gidan shi na gaskiya. A nan bayan gidan aka binne shi, gaba da gidan kaɗan, tun da daman gona ce ba wani gari ba ne, riga ce, don ko mahaifinsa ma a nan aka binne shi. Inna Sare ta yi kukanta sosai a gidan bishiyar nan, ta share hawayenta ta ɗauki Maryamu ta goya ta, wacce har wannan lokaci baccinta take bata san me ake yi ba. Ta ɗauki baƙar ledarta ta ci gaba da tafiya, ta Yi tafiya sosai ta fara hango bukkoki har ta fara jin kukan jaki da na shanu sauran dabbobi, sai ta bi wata ƙaramar hanya da za ta sada ta da gida. Tun kafin ta kai ga yin sallama wani ƙaton kare tun karo ta yana haushi, sai ta fara sallama. Assalamu alaikum, ga wani yaro ya fito daga ɗaki zai kai kimanin shekaru 6. Magana yaron ya ce yana korar karen. Yahuza ana gida? Inna Sare ta faɗa cikin Fulatanci. Eh inna. To madalla, ina mutan gidan? Ta faɗa. Inna ta tafi rafi ɗaukar ruwa, innar Awalu kuma ta tafi gari niƙa. Innar Awalu kishiyar innarsa wato yayar Sadiya kenan wacce suke uwa ɗaya uba ɗaya, sai autansu Inusa wanda mahaifiyarsu ta rasu garin haihuwarsa. Inna Sare ta ƙarasa cikin gidan ta ga wata tsohuwar fanteka a gindin murhu, ta ɗauka ta zauna ta ce bari in zauna in jira Lantanar. Shi dai Yahuza bai yi magana ba, ya ci gaba da wasan shi. Tana nan zaune har Maryamu ta motsa alamar tana so ta tashi daga baccin da take. Nan Inna Larai ta shiga jijjiga ta, cikin ikon Allah ta koma bacci dan ba ta so ta tashi ta shanye sauran madarar dan bata san yau ma da yadda Lantana za ta karɓi zuwan nasu ba. Can sai ga Lantana ta taho ɗauke da tulun ruwa a kanta sannan da goyon yaro ɗan kimanin wata 4 a bayanta. Sai da Inna ta hango goyon yaron take ƙara jinjina ƙoƙari irin na Sadiya. Lokacin da Lantana ta haifi yaron haka Sadiya za ta taho tun daga rigar marayu zuwa nan rigar har Sani. Tun da Lantana ta haihu kullum sai Sadiya ta zo wajenta, a cewar ta ba su da uwa sai kansu, dole ta taimaka wa ‘yar uwarta kar ta yi maraicin uwa tun da ita kaɗai ce ‘yar uwarta. Haka za ta taho da ƙafa ta koma da ƙafa idan ta so ya hana ta zama, amma cewa ta yi zaman jego za ta mata. Shi ko ya ce ita ma tana fama da kanta dan lokacin ma cikinta ya fi wata 6. Haka ta haɗa kuɗin da take tarawa idan ta yi sana'a ta auni barkono da daddawa da dai sauran kayan haɗa yaji, ta mata ɗinki kala biyu, ta siyi rigunan jarirai ta haɗa ta kai mata da takalmi ɗan Madina. Duniya kenan, Inna Sare ta faɗa tana sauke nan nauyar ajiyar zuciya. Salamu alaikum, Lantana ta faɗa lokacin da ta ƙaraso cikin gidan. Ai tana ganin Inna Sare wato surukar ‘yar uwarta Sadiya sai ta haɗe rai ta yi wa Inna Sare wani irin kallon wulaƙanci don ta san zancen gizo ba zai wuce na ƙoƙi ba. Wato magana ce akan Talle, ana nufin marainiya. Maimakon Lantana ta yi wa Inna Sare magana sai ta wuce inda randunan suke ta ajiye tulun ruwa da ta ɗauko, sannan ta buɗe randa ta ɗauki wani ƙaton kofi ta ciko da ruwa a cikin randa. Ni na ɗauka ma Inna Sare za ta baiwa, amma me sai na ga ta kafa kai sai da ta shanye tas ta ajiye kofin, ta saki ƙatuwar gyatsa ji kake, sai kuma ta turo ɗaurin ɗan kwalinta gaban goshi ta tsaya tana ƙarewa Inna kallo. Ita jaririyar nan da ta goyo wadda ita Lantana bata nan ma bata san ma sunan da aka saka wa yarinyar ba. Lantana, Inna Sare ta kira sunanta cikin sanyin jiki domin ta ga abin ba na ƙara bane. Duk da ta saba da wulaƙancin Lantana, amma ganin yau bata da niyyar mata magana yasa abin ya ƙona mata rai. Ina jin ki, ta faɗa cikin yatsa na fuska. Yanzu Lantana in ɗauko hanya tun daga rigar marayu ko baki sanni ba na ratso gidan nan, ai kya yi mini magana, ko ruwan da zan sha ba za ki iya bani ba, ai baƙonka annabinka. Inna Sare ta faɗa da alama hakan na mata ciwo a ranta dan daga ganin fuskarta zaka ga alamar haka. Wai menene zaki zo har gidana kina jifa na da maganganu? Da kike magana ban baki ruwa ba, yaushe na shigo gidan ma so kike in kafa rawar jiki kamar na ga uwata? Lantana ta faɗa tana wani zazzara ido kamar tana magana da sa'ar. Ni ba haka nake nufi ba, cewar Inna, dan kawai a bar maganar kar ta je cin mutunci ya kai ga zagi, dan da alamar Lantana za ta iya faɗa mata komai. Ai ba maganar da za a bar ta ta wuce bane haka nan ba. Har cewa kika yi wai kamar ban san ki ba, to dan Allah na tuba, a ina na san ki? Dama dalilin Sadiya ne kuma ta mutu, kin ga abin da ya haɗa mu ya raba mu kenan. Ta faɗa tana wani ɗaga kai sama. Yanzu Lantana ni kike gaya wa waɗannan maganganu? Ko ba komai ai na haife ki, uwata ta daɗe da mutuwa, ta faɗa tana ɗauko kara da wani guntun ice za ta saka a murhu ta haɗa wuta domin dafa dambu da za ta yi na abincin rana. Dan da dare innar Auwalu ce za ta yi tuwo, shi yasa ma ta tafi gari kai niƙan tuwo. Dan ita ma suna zaman haƙuri ne da ita har mai gidan. Dan Lantana ba ta da kirki, inda halinsu ya sha bamban da ‘yar uwarta Sadiya kenan. Sadiya akwai kirki, ladabi, biyayya ga uwa uba girmama na gaba. Sannan kamar su ɗaya da Lantana, amma ita Sadiya fara ce sosai, shi sa Maryamu farin mahaifiyarta ta ɗauko, amma kamar su ɗaya da mahaifinta Tasi'u. Allah ji kanta, in ji Inna Sarai, kuma naji mai rabawa ta raba, amma kin san ai ‘yar uwarki ta bar jaririyar da ta haifa ko ita ɗin ma baki da haɗi da ita, naga ke ma jika ki ce diyar ɗanki, Lantana ta faɗa tana riƙa madambaci. Allah ya raya ta, take kai mana niƙa idan ta zo nan rigar da yawo. To, ta faɗa tana murmushin mugunta don ta faɗi abin da ke ranta, kuma daman ta matsu a zo wurin don ta san me ya kawo innar wurinta, tunda ba wannan ne karo na farko da ta ɗauko Talle marainiya ta kawo mata ita ba domin ta karɓe ta a haɗa da ɗanta ta shayar da su. Wancan lokacin ma ta mata wulaƙanci son ranta yadda ko a hanya ba ta jin Inna Sare za ta mata magana ba, amma saboda rashin.
Zuciya irin na matar yau ma shine ta dawo mata da yarinya. Wai kuwa Lantana kina da hankali, cewar Inna Sare. Siya min in kina da kuɗi, Lantana ta ce tana ɗora tukunyarta ta dambu akan wuta. Allah kyauta, Inna Sare ta faɗa ganin abin ba na ƙara bane. Yanzu dai dan girman Allah ki duba maganar da na zo miki da ita, Lantana, Inna Sare ta faɗa tana karya murya dan Lantanar ta ji tausayin yarinyar ta karɓe ta. Ina jin ki Inna, duk da na san zancen gizo bai wuce na ƙoƙi ba, ta faɗa tana iza wutar murhun da ta ga tana hayaƙi. Magana ce akan Maryamu. To to to, ta faɗa tana dariya. Ai sai ki yi bayani Inna, wallahi ni duk tunani na zancen Talle marainiya ce, shi yasa nake ta wannan faɗan ba don komai ba. Kin san ni ma shayarwar nan nake, shi yasa wallahi, amma ai diyar Sadiya ƴata ce, ba don goyon da nake ba ni zan ɗauke ta, ta faɗa tana samun guri ta zauna a ƙasa kusa da Inna. Yahuza, aje kayan wancan naka ka ɗauko wa Inna ruwa a randa, ta faɗa tana sauko ɗan bayanta da ya tashi yana kuka, ta fiddo nono ta saka mishi a baki. Gashi, Yahuza ya faɗa yana miƙo mata ruwan da ya ɗauko a kofi. Ta karɓa tana miƙa wa Inna Sare, wacce har lokacin ta kasa magana sai bakinta da ta bari a sake saboda mamakin abin da Lantanar ke. Inna Sare ta karɓi ruwan ta ajiye akan wani dutse da ke gefe. Kina cewa ba a baki ruwa ba kuma an baki kin ajiye, cewar Lantana. Yanzu ba ruwan ne a gabana ba, maganar da zamu yi tafi muhimmanci, Inna ta faɗa tana kwance Maryamu daga bayanta saboda kuka da ta fara domin ta tashi daga bacci. Talle an tashi, in ji Lantana, ta faɗa yayin da take ƙoƙarin zaunar da yaron don yana zama amma bai wani ƙwari ba. Yi shiru Maryamu kin ji, ungo, cewar Inna Sare yayin da take ƙoƙarin bata fida mai madara dan bata ma da yawa, ta kusan shanye ta ɗazu da ta bata. Daman a hanyar sa ta tahowa ta ga wani saurayi yana kiwo, ta roƙe shi da ya san mata nono za ta baiwa jariri, shine ya karɓi fidar ya tatsa mata dan ko da safe da ta rasa abin da za ta bata sai koko ta zuba wa ruwa yadda ya ɗan tsinke ta bata ta sha, shine tausayinta ya kama ta ta ɗauko ta ta kawo Lantana ko za ta tausaya mata ta karɓe ta. Don waɗannan mutane na rigarsu bata ga ranar da za su daina nuna musu kyama ba, saboda Maryamu dan ta kai ta kawo yanzu ko barka ko biki ba a gayyatar ta, kai ko haihuwa aka yi idan ta je barka ba a bata yaro, kai ko da barka ta bayar ba a karɓa abin hannunta dan ana gudun Maryamu kar ta kashe su, wai ta kashe iyayenta saboda farar ƙafarta. Hatta kayan miyar da Inna Sare take saidawa da manja an daina siya saboda Maryamu. Yanzu abin da za ta bai Maryamu neman gagarar ta yake, bari wanda za ta sanya a cikinta. Wai tukunna maki wace ce Maryamu? Naji kin kira Talle da Maryamu, Lantana ta faɗa tana wani zara ido kamar wacce ta yi wa sarki ƙarya. To da ke tunaninki wace ce Maryamu? Inna Sare ta faɗa tana kallonta da kuma son ta gano manufarta. Wai kina nufin wannan yarinya ce Maryamun da kike ce za mu yi maganar ta? Dama Maryamu aka saka wa 'yar Sadiya? Ni wallahi na ɗauka wata Maryamu babba ce za mu yi wata magana, dan na ɗauka ma ko ƙuli-ƙuli na za ta sara, Lantana ta faɗa cikinta mamaki da ya baibaye mata zuciya. Ƙuli-ƙuli kuma Lantana, in ji Inna Sare. Eh mana, Lantana ta faɗa, kuma a rasa wanda zai kawo miki abokin cinikin ƙuli-ƙuli sai ni, Inna Sare ta faɗa tana nuna kanta da yatsa. Yo idan Allah ya soka da ciniki duk inda yake ai sai ya zo gare ka, cewar Lantana cikin faɗa-faɗa dan yanzu ta gama gane Inna Sare magana ta zo mata da ita akan Talle marainiya wato Maryamu. Yanzu dai ina jinki, da wacce kika zo? Lantana ta faɗa tare da miƙewa domin sauke dambun da ta ɗora ya nuna. To ai sai kin dawo kin zauna za mu yi magana ko kwa, Inna Sare ta ce yayin da take ta jijjiga Maryamu da ke kuka. Don kukan na taɓa zuciyar Inna Sare saboda ta san ƙoshi ne bata yi da madarar da ta bata ba, shi sa take faman kuka. Zaki iya maganar ki, ni dambun nan ma zan karkasa dan yunwa nake ji kamar mai, cewar Lantana tana jera kwanukan da za ta kasa dambu. Lantana, ɗago ki kalle ni dan Allah, Inna Sare ta faɗa lokacin da hawayen halin da suka samu kansu ita da marainiyar Allah Maryamu yake ita. Rashin ɗanta Tasi'u ne ya sanya ta a halin da take ciki. Da yana raye tabbas ba mai wulaƙanta ta haka kamar yadda mutanen rigarsu suke mata da kuma Lantana dan sun ga ba ta da kowa. Ita kuma Maryamu rashin iyaye, musamman mahaifiyarta Sadiya, da Sadiya tana raye lalle ba mai neman nonon Lantana bare a je ga bata na akuya. Ya ilahi, me ya kawo kuka kuma kamar gidan mutuwa? Inna Lantana ta faɗa baki cike da dambun da ta afa a baki. Wai nan taɓin manda aka yi shine aka cika hannu aka ce. Haba Lantana, sai yaushe ne zaki tausaya wa yarinyar nan ki karɓe ta? Ni wallahi ko da ba za ki iya shayar da ita zuwa a yaye ta ba, to dan Allah ko wata 8 ne ki bar ta ta. Na san zuwa wannan lokacin tana cin abinci tana shan koko, kuma na san zuwa lokacin na sami yadda zan yi, wallahi ko rigar tamu sai in bari saboda rayuwar Maryamu. Sannan na sami inda zan koma na samu tsayayyar sana'a wacce zan iya siya mata ko da madarar bature ta gwangwani ba ta akuya ba, wacce ko roƙa na yi ba a bani ba, ke ko da siya zan yi wallahi ba mai sai da mini, dan yau ma koko na ƙara wa ruwa na bata, ta faɗa tana share hawayenta da gefen Gyalenta, wanda zuwa lokacin jikin Lantana ya ɗan yi sanyi amma ba sosai dan ba alamar saduda a tare da ita. Ni fa inna duk abin nan da kike ba a je ga haka ba. Me abin kuka? Lantana ta dawo kusa da Inna Sarai ɗauke da ɗan China wanda ta zuba mata dambu a ciki. Abin ya ma wuce haka Lantana, ya kike so in yi da yarinyar nan idan tana kuka? Rasa me zan mata nake, ko cikin dare haka za ta yi ta kuka, kuma wallahi ba komai ke damunta ba sai yunwa, sai dai ni ma in ta yin kuka. Da a ce bana shayarwa zan ɗauke ta in shayar da ita, amma ni ma goyo nake, to ya kike so in yi da nawa ɗan? Cewar Lantana, ni wallahi ba wai sun kin bata nonon ki ba, tunda kina ganin ba za ki iya shayar da su su biyu ba, to ita kike bata na akuya tunda kuna da kiwo ga suna, amma ni a can bana samu wallahi Lantana. Inna Sarai ta faɗa, ba za ki fahimta ba, ni fa ba zan karɓe ta ba, na gaya miki tun nan sadakar ukun mutuwar Sadiya, bayan nan ma zuwan ki nawa a gidan nan, wai akan me zaki na zuwa har gidana kina ɗaga min hankali duk akan jaririya, banda ma gudun wahala da kike yi, me zai sanya kike neman kai da jikar da ita tilo kike da ita? Bar maganan nan kuma har duniya ta naɗe ba zan ƙara kawo Maryamu wurinki da sunan ki shayar da ita ba. Ni ma ina zuwa ne dan na san ba ta da uwar da tafi ki. Daman tun da mahaifinki ya tsawatar miki akan ki karɓe ta kika ki, kuma ya ce ba shi ba ke, amma hakan bai sa kin karɓe ta ba. Ai ban ga wanda zai sa ki karɓe ta ba tunda ke ba ki da imani. An ki a karɓe ta, ni na gama ta da ƙarfin hali wallahi, kamar ni na kashe mata uwar zaki damu sai na bata nono na? Ba ta buƙata, ki riƙe kayanki. Abu guda na sani shine da a ce ke ce kika mutu kika bar jaririya, wallahi na san Sadiya sai ta shayar da abin da kika bari, ko da kuwa goyon tagwaye take, kuma sai ta nuna wa yaron so da kulawa fiye da wanda zaki nuna wa 'ya'yanta. Inna Sarai ta faɗa tana goya Maryamu don ta yi bacci saboda kukan da ta yi. Wannan kuma faɗar ki ce, Lantana ta faɗa tana ɗaukar ɗanta da ke kuka wanda ta kwantar a ƙasa kan ɗan goyo. Zo yaka yo, ya kake kuka, ga gyatumarka a kusa, kai ba maraya ba, ta faɗa da gayya don ta ƙona wa Inna Sarai rai. Gashi innar rigar marayo ki bata. Yahuza ne yake miƙa wa Inna Sarai madara a cikin wani ƙoƙo, yayin da Sarai ranta ya kai ƙololuwar tashi ta sunkuya ɗaukar ledar kayan Maryamu. Ki karɓa ki bata, innar rigar marayo ta tsinkayi muryar Yahuza yana ci gaba da mata magana. Da kamar ba za ta kalle shi ba, sai kuma ta waiwaya ta gan shi yana miƙo mata ƙaramin ƙoƙo mai madara a ciki. Nan take ta ji idanunta yana cikowa da hawaye, ganin yaro ƙarami ya san abin da ya kamata saɓanin mahaifiyarsa. Yahuza, ka je ka ajiye min, zan je in dawo, tun da ka ga yanzu Maryamu ta yi bacci, idan na dawo zan karɓa in bata ta sha. Ta faɗa tana mai shafa kan yaron tare da masa murmushin yaƙe don kawai ta ƙara mishi ƙwarin gwiwa, saboda wata ran dan shi yaro komai yana ajiyewa ne a ƙwaƙwalwarsa, matuƙar ta gwasile shi to wata ran ma zai ji shayin taimakawa wani, don gudun kar a mishi abin da Inna Sarai ta mishi. To jarababbe mai shegen iya yi, kin ga wannan da mace ne wallahi da kissa da kisinar da zai yi sai Allah kiyaye, Lantana ta faɗa tana nuna shi da yatsa tare da aika mishi da harara tamkar idanunta za su faɗo ƙasa. Ita dai Inna Sarai bata ƙara bi ta kanta ba, ta juya domin ficewa daga gidan, sai ga Innar Auwalu ta taho kanta ɗauke da ƙwarya mai niƙa a ciki. Assalamu alaikum, ta ce tana nufo tsakar gidan, amma Lantana ko ta amsa mata sallama. Ita ma Inna Sarai da hankalinta yayi gaba bata bi ta kan Innar Auwalun ba. Inna, ina wuni? Inna Auwalu ta durƙusa tana gaishe ta. Lafiya kawai, ta ce tana mai ci gaba da tafiya abinta. Da sauri Innar Auwalu ta ajiye ƙwaryar garin ta bi Inna Sarai tana kiranta. Inna, tsaya mana dan Allah, cewar Innar Auwalu tana mai sassarfa dan ta taddo da Inna Sarai. Gulma ajali, in ba a yi ba a mutu, Lantana ke faɗa da ƙarfi yadda Innar Auwalu za ta jiyo ta. Ba da lokacin ki sakare wacce bata san inda ke mata ciwo ba, Innar Auwalu ta ce tana ci gaba da tafiya har ta zo inda Inna Sarai ta tsaya. Haba Inna, ya zaki tafi da ranan nan kamar wadda ake koraki? Kawai dai akwai abin da zan yi a gida shi yasa. A'a Inna, ki bari rana ta ɗan yi sanyi mana, duk da na san ba dan zaki komai ba a gida zaki tafi ba, sai dan Lantana ce ta miki abin da ta saba, amma ki yi haƙuri, wata ran sai labari. Yar nan kenan, labarin ma ba a ji ba wata ran, Inna Sarai ta ce tana kulle ledar hannunta mai kayan Maryama a ciki. Dan Allah Inna, ki daina ɗauko yar nan kina zuwa tana wulaƙanta ku, wallahi Lantana ba za ta karɓi tallan nan ba, marainiya da za ta karɓe ta da ta karɓe ta tun da daɗewa. Ba komai insha Allah, daman ba zan ƙara kawo ta ba da suna ta bata nono, tunda ba zan raba ta da ita ba, dole idan ta girma wata ran ta neme ta, tunda ba wasu ƴan uwan gare ta ba, daga kakanta na wajen uwa sai kai sai ko Inusa ƙanin mahaifiyar ni ƴar uwata ba a saka ta a layi ba, don mutuwar nan ma sai ran uku ta je ta min gaisuwa yadda wasu ke yi su tafi, ita ma haka ta zo a mashin ta min gaisuwar, wai mai mashin yana jiranta ta tafi, har yau kwa ban sake ganin ta ba. Ki yi haƙuri Inna, komai tsanani yana tare da sauƙi, komai zai wuce insha Allah, zai zama kamar ba a yi ba. Haka ne, na gode, bari Inna in tatso miki madara idan kun je Gida sai ki bata. La, ki bar shi dan bana jin zan iya ƙara karɓar wani abu da zai fito daga gidanku, Inna Sarai ta faɗa. Haba inna, ai ba a mai da hannun kyauta baya. Da in baiwa Maryam madaran nan gidan nan naku gwara ta yi da yunwa. A nan Inna Sarai ta baiwa Innar Awwalu labarin abin da ya faru tsakaninta da Lantana. Oh, ai Inna Lantana ta wuce haka, daman ba za ta taɓa karɓar yarinyar nan ba dan saboda kar ta karɓe ta shi yasa bata je gidan mutuwar Sadiya ba tun ranar kwana 3 da ta dawo, cewar Innar Awwalu tana kallon Inna Sarai. Ikon Allah, wai daman dan kar ta karɓi Maryamu ta ida komawa wurin mutuwar? Eh wallahi, dan ran kwana 7 ma tana kallo na shirya ni da mai gidan namu, amma ta zauna mai da ƙarago za ta yi, ya ce mata ta hau ya mana goyon bi mu je in aka yi addu'ar sadakar sai mu dawo, amma ta ƙi, ta yi zamanta muka tafi. To ai kenan kanta ta yi wa, na san dai ita ma ba a duniya za ta dawwama ba, dole wata ran ta tafi inda Sadiya ta tafi, Inna Sarai ta faɗa tana gyara mayafinta don ya rufe Maryamu saboda rana. Amma inna ki daure ki karɓi madaran nan, wallahi a jikin akuyata zan tatsar miki ba ta wani ɓace, dan Allah ki bar ni in samu ladan marainiyar Allah. Ba komai dan kin ci akuyar ki ce, kuma ina gudun ɗaukar alhakinta. Kar mu tafi take kuka a hanya kuma ba ni da abin da zan bata. Bari in tatso miki. Ta koma cikin gidan da ɗan sauri. Munafiki dai yana wuta, Lantana ta faɗa tana suɗar hannunta da ta gama cinye dambu. Lokacin da Innar Awalu ta shigo cikin gidan ta yi banza da ita dan gani take ita da tinkiya bambancin su kaɗan ne. Ta wuce jigon akuyarta wacce bata daɗe sosai da haihuwa. Nonon akuyar a ciccike haka ta tatsa da yawa ta zuba a wata 'yar jarka mai murfi ta taho ta kawo wa Inna Sarai. Gashi inna, ta faɗa yayin da take miƙa mata. Yau na gode yarinyar arziki, Allah ya raya miki yaranki. Ta karɓa ta saka jakar a cikin baƙar ledar. Amin. Suka yi sallama, Inna Sarai ta tafi, ita kuma Innar Awalu ta koma cikin gida. Ni yanzu ina zan nufa? Inna Sarai ta wa kanta wannan tambayar. Rigar marayo zan koma ko kuma wani wurin na daban zan tafi? Don wallahi ba zan iya zama garin da zan ke ɗaukar alhakin marainiyan nan ba. Gashi ba ni da inda zan je. Wata zuciya ta ce ki tafi Raƙumi mana, wata zuciya ta ce kar ki je Raƙumi dan iya tsahare ba za ta yarda ki raɓe ta ba. Ni ma zan tsaya nan kafin Inna Sarai ta yanke hukuncin inda za su nufa ita da tauraruwar Maryamu. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanta muku wannan littafi mai suna Rayuwar Maryamu.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade